Jama'a barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni. An dakatar da 'yan sanda 8,000 sannan an tsare wasu ɗaruruwa yayin da Turkiyya ke farautar waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki a kwanan nan. Yayin da aka buɗe taro mafi girma akan cutar AIDS Afirka ta Kudu kuwa, akwai hira da wani matashi mai ɗauke da cutar wanda kuma ya rasa 'yan uwansa saboda ita. Za kuma mu ji daga wanda ya lashe gasar rubuta kalmomi a Afirka. An buɗe taro mafi girma akan cutar AIDS a birnin Durban na Afirka ta Kudu. Ƙasar tana daga cikin wuraren da aka fi kamuwa da ƙwayar cutar HIV a duniya. A kowane sati kimanin matasa 2,500 ne ke kamuwa da ƙwayar cutar. Amma a yanzu Afirka ta Kudu tana da gagarumin shirin yaƙi da cutar, wanda yana ɗaya daga cikin mafi girma a duniya. Ga Usman Minjibir ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan wani lokaci ne da ɗan ƙaramin yaro ya sa duniya ta ji kunya, lokaci da Nkosi Johnson ya buƙaci a samar da magungunan cutar AIDS ga kowa da kawo ƙarshen nuna ƙyama.
We are human beings.
Mu ma mutane ne, muna tafiya da kuma magana.
Sai dai Nkosi bai daɗe ba daga nan ya mutu, amma ba a banza ba. Afirka ta Kudu tana ɗaukan mataki. Shekaru 16 bayan nan, bayan wasu miliyoyin mutanen kuma sun mutu, ƙasar ta sake lale. Yanzu matasa irin su Saneli suna samun magungunan HIV, abin da ke ba su damar yin abubuwan da suke so.
Na yi rashin sa'a an haife ni da cutar, na same ta ne daga mahaifiyata. Mu biyu kaɗai ke ɗauke da cutar, mu huɗu ne a gidanmu, uku mata sai ni namiji. Dukkansu kuma sun rasu, ita mahaifiyar tawa ma ta mutu. Yanzu ya rage gare ni da sauran 'yan uwana mu sake haɗa iyali.
Yanzu abubuwa biyu ne a ƙasa. Yayin da yara kaɗan ne ake haihuwa da HIV yanzu, kimanin matasa 2,500 a Afirka ta Kudun na kamuwa da cutar a kowane mako. A wannan gidan, Saneli ya girma. Matar da ta riƙi Nkosi ce ta samar da gidan. Kusan duk matasan da ke gidan suna ɗauke da HIV. Abu mai daɗin ji shine suna samun magungunan da ke sa su rayuwa, sai dai abu mara daɗin ji kuma har yanzu ana nuna musu ƙyama. Sauyin tabi'a ta jima'i ginshiki ne na rage yaɗuwar cutar a tsakanin matasa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Turkiyya ta tsare dubban mutane da ake zargin suna da hannu a yunkurin juyin mulki a makon da ya gabata. Ta kuma dakatar da 'yan sanda kusan 8,000. Ministan shari'ar Turkiyyan ya bayyana hakan a matsayin tankaɗe da rairaya. A birnin Brussels, ministocin harkokin waje na Tarayyar Turai da kuma Amurka sun yi kira ga Turkiyya da ta nuna juriya. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Ana ci gaba da kama duk waɗanda ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulkin na Turkiyya. Yanzu adadin mutanen da aka kama ya zarta 7,500, waɗanda suka hada da sojoji da 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati da kuma alƙalai. Ga alama wasu mayaƙan sama da suka fanɗare sun taka muhimmiyar rawa a yunkurin juyin mulkin. Takwas daga cikinsu da suka tsallaka cikin Girka sun bayyana yau da safe a kotu, kuma har sun nemi mafakar siyasa a ƙasar. A birnin na Santambul, ga alama al'amura sun fara komawa kamar da.
The coup attempt and its aftermath is
Na yi amannar cewa yunkurin juyin mulkin da kuma abin da ya biyo baya wata dama ce ga shugaba Erdogan ya ci gaba da mulkin ƙasar yadda suka tsara. Shugabannin jam'iyyarsa sun sha faɗa cewa za su kawo sauyi a tsarin mulkin ƙasar da yadda addini zai taka muhimmiyar rawa a rayuwar al'umma a ƙasar nan.
Shugaba Erdogan da kansa ya halarci jana'izar mutanen da aka kashe a ranar Juma'a da dare. Sun hada da wasu abokansa, ciki har da tsohon shugaban yaƙin neman zabensa da ɗan shi mai shekaru 16. A halin da ake ciki kuma, an samu ƙarin rudani a Ankara, babban birnin ƙasar, yayin da aka yi ta harbe-harbe a wajen wata kotu.
Sojojin Turkiyya dai sun yi nasara a juyin mulkin da suka yi har sau huɗu a baya, amma a wannan karan yunkurin nasu ya ci tura.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi shiru na minti ɗaya a Faransa domin tunawa da waɗanda aka kashe a birnin Nice. Shugaba Hollande ne jagoranci makokin a birnin Paris. Dubban mutane sun hallara a inda aka kashe mutanen. Wani mai gabatar da ƙara ya ce akwai hujjar da ke nuna cewa mutumin da ya kai harin ya nuna sha'awarsa ga masu ikirarin fafutukar jihadi. Shugabannin Afirka da ke halartar taron EU sun gaza zaɓen sabon shugaba. Ya kamata a ce shugabar EU mai ci Nkosazana Dlamini Zuma ta sauka bayan wa'adin shekaru 4. Amma babu ɗan takarar da ya samu ƙuri'un da ake buƙata. Wakilai a taron a yanzu ka iya neman Mrs. Zuma ta ci gaba da zama a ofis ko kuma a naɗa shugaban riƙon ƙwarya. Wasu manyan bankunan Najeriya sun yi gargaɗi ga waɗanda suke bi bashi a jaridun ƙasar domin ganin cewa sun biya bashin. Bankunan sun ce za su wallafa sunayen mutanen idan har ba su biya kuɗaɗen ba. Babban bankin Najeriya ya yi kiyasin cewa bankunan kasuwanci na bin mutane kusan dala biliyan 2. To shin ka kware wajen rubuta kalmomi? A ranar Asabar yara 27 daga ƙasashen Afirka tara da suka hada da Najeriya sun hallara a birnin Johannesburg a karon farko domin gasar rubuta kalmomi ta Afirka. Wannan dai wata gasa ce da ɗalibai suka fafata da junansu domin neman wanda ya ƙware wajen iya rubuta kalmomin.
Your word is luminous.
Excuse me?
Your word is luminous.
Yadda wasu yaran da suka fafata a gasar faɗin yadda ake rubuta kalmomi ta Spelling Bee kenan ke ƙoƙarin amsa tambayoyin da aka yi musu.
Your word is kedgeree.
Kedgeree, Kedgeree.
That is correct. That is the correct spelling.
Winning the African
Lashe wannan gasa ta Afirka ya sa ina cike da alfahari. Na yi matuƙar farin ciki lokacin da na yi nasara. Ina sha'awar koyon kalmomi da yin karatu don ƙara yawan kalmomina da sanin yadda ake rubuta su. Idan mutum yana karanta littattafai, zai fahimci kalmomi da yawa.
More words. Herbivore. Herbiv.
Abin ba mai sauƙi ba ne, yana ɗaukar sa'o'i da yawa ana gwaji. Bitar ɗaruruwa ko dubban kalmomi ne. Muna ware kalmomin da a farko baya iya faɗin yadda ake rubuta su, sai a yi ta bita a kansu sosai a kullum. Da ya kai zagayen ƙarshe, mun ware wasu sa'o'i don tabbatar da ya shirya sosai.
Akwai yara da yawa da ke shekararsu ta farko a makaranta, da kamar Zamir, ba su cika ƙoƙari sosai ba, amma ganin yadda Zamir ɗin ya sanya ƙwazo ya sa su ma suka shiga taitayinsu, suka ƙara ƙoƙari fiye da baya.
A ganina wannan gasa ta Spelling Bee ba don mutum ya yi tunƙaho da ya sani ba ne, ina gani abu ne don a ƙarfafa gwiwar yara su yi karatu. Baya ga sanin yadda ake rubuta kalmomi, na kuma iya wasan dara na cube da chess da ƙwallon ƙafa.
To a fagen wasanni, hukumar yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari ta ce akwai hujjar da ke nuna cewa Rasha ta taimaka wa 'yan wasanta da shan ƙwayoyin a wasannin Olympics na 2014. Hukumar ta ce Rasha ta sauya sakamakon gwajin da aka yi wa 'yan wasan, amma Rashar ta musanta. Kwamishin shirya gasannin Olympics ya ce zai ɗau mataki mai tsauri akan waɗanda suka samu da laifi. Kulob ɗin West Ham ya zama na baya-bayan nan da ya nuna tausayawa ga Demba Ba ɗan ƙasar Senegal bayan karayar da ya samu a lokacin da yake wasa a China a ranar Lahadi. Karayar Demba na nufin ba zai taka leda ba har tsawon watanni 6, kuma kocinsa na cewa ciwo ne da zai iya kawo ƙarshen buga tamaularsa. Kulob ɗin West Ham a yau ya bayyana goyon bayansa ga Demba a shafin Twitter. Kocin 'yan wasan motsa jikin Kenya Claudio Berardelli zai fuskanci tambayoyi a wata mai zuwa game da zargin amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari bayan bayyanarsa a gaban kotu a yau. Kocin ya horar da wasu daga cikin manyan 'yan wasan motsa jikin Kenya, ciki har da Rita Jeptoo wacce aka dakatar saboda amfani da ƙwayoyin. Ya dai musanta zargin da ake masa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Tony Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa sai an ku daga nan London.